Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin namu na Ko Kun San? Shirin da ke kawo muku tarihin wasu sanannun mutane, tsirrai, wurare har ma da abubuwan da ke faruwa a rayuwarmu ta yau da kullum, da ma sauran wasu batutuwa da suka danganci wannan. Ni dai suna na Hajara Mahmud Umar da nake gabatar muku da shirin a kowane mako. Kuma kafin shiga cikin shirin Ko Kun San ɗin, idan wannan ne zuwanku na farko shafin jaridar Inda Ranka, za mu so ku yi mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To madalla. Shirin Ko Kun San ɗin ya zo muku da takaitaccen tarihin marigayi Janar Murtala Ramat Muhammad.
Shin ko a wace rana aka haifi marigayi Janar Murtala Muhammad Ramat?
An haifi Janar Murtala Ramat Muhammad a ranar 8 ga watan Nuwambar shekarar 1938 a garin Kano, inda ya karatunsa a kwalejin Barewa da ke garin Zaria.
Ko a yaushe ne marigayi Janar Murtala ya shiga aikin soja?
A shekarar 1959 ne Janar Murtala Ramat ya shiga aikin soji, inda ya karatunsa a makarantar sojoji ta Royal Military ta Sandhurst da ke ƙasar Birtaniya, tare da samun muƙamin laftanar a shekarar 1961. Gabanin komawarsa Najeriya ne a shekarar 1962 ya je rangadin aiki a ƙasar Congo a matsayin wakilin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ko a wace shekara ne ya samu muƙamin Manjo Janar?
A shekarar 1964 ne aka baiwa marigayi Murtala Ramat muƙamin Manjo na wucin gadi, bayan da aka ba shi ragamar kula da sashen sadarwa a hedikwatar rundunar soji ta Kaduna. Daga bisani Janar Murtala ya koma jihar Lagos, inda ya zauna tare da kawunsa, Alhaji Inuwa Wada. A lokacin da aka ba shi ministan tsaro, kuma ya kasance a can har lokacin da aka yi juyin mulki na farko a shekarar 1966.
Ko yaushe ne aka baiwa marigayi Janar Murtala Ramat matsayin Laftanar Kanar?
Shugaban ƙasa Manjo Janar Aguiyi Ironsi ya ƙara masa girma zuwa Laftanar Kanar, kodayake shi ma na wucin gadi ne. A watan Afrilun shekarar 1966 ne bayan juyin mulki na farko sau uku Janar Murtala ke neman haɗin kan sojojin Arewa da ke Lagos domin a yi juyin mulki na biyu, sai dai wannan yunƙurin bai yi nasara ba, bisa harbe wasu sojoji da aka yi a Abeokuta.
Shin ko wace irin rawa marigayi Janar Murtala Ramat ya taka a yaƙin basasa?
Janar Murtala Ramat ya taka rawar gani a yaƙin basasar da aka yi a shekarar 1967 lokacin da Laftanar Kanar Ojukwu ke neman ɓalle yankin Biafra daga Najeriya. A wannan lokaci Janar Murtala ya jagoranci rundunar sojin da suka murƙushe sojojin Biafra tare da kawo ƙarshen yaƙin basasa baki ɗaya, kamar yadda ya ba da sanarwa a ranar 21 ga watan Satumbar shekarar 1967.
And a sense of direction, the following decisions were taken. The removal of General Yakubu Gowon as head of the federal military government and commander-in-chief of the armed forces. The retirement of General Yakubu Gowon from the armed forces in his present rank of general with full benefit.
Shin ko yana wane matsayi ne aka ba shi mulkin Najeriya?
Marigayi Janar Murtala Ramat Muhammad na a matsayin Birgediya ne sojojin da suka yi juyin mulki na uku a Najeriya suka naɗa shi a matsayin shugaban ƙasa, inda a watan Junairun shekarar 1976 aka ƙara masa girma zuwa janar mai anini huɗu, wato taurari huɗu ƙololuwa kenan. Har ila yau a wannan lokaci Janar Murtala ya ƙirƙiro sabbin jihohi guda bakwai da kuma bayyana buƙatar a mayar da babban birnin Najeriya zuwa Abuja da kuma alƙawarin miƙa mulki ga farar hula a shekarar 1979.
Shin ko mene ne ya yi sanadiyyar mutuwarsa?
A ranar 13 ga watan Fabrairu ne sojoji ƙarƙashin jagorancin Dimka suka yi yunƙurin kifar da gwamnatinsa. Yunƙurin dai bai yi nasara ba, illa dai kashe-kashen da aka yi inda suka buɗe wa motar Janar Murtala Ramat Muhammad wuta a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa ofis, wanda bayan mutuwarsa ne kuma aka naɗa mataimakinsa Laftanar Janar Obasanjo a matsayin shugaban ƙasa.
Da haka ne kuma shirin namu na Ko Kun San na wannan mako ya kammala. Amma kafin sallama, za ku iya kasancewa da mu a duk inda kuke a faɗin duniya idan kuka ziyarci shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, Instagram, Twitter wato X, har ma da TikTok, duka da sunan jaridar Inda Ranka, ko kuma a YouTube channel ɗinmu mai suna Inda Ranka TV. Yanzu kuwa madadin kwa da kuwa na shafin jaridar Inda Ranka, sai ni da na gabatar da shirin, Hajara Mahmud Umar, ke cewa mu kasance lafiya. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.